Alhamdulillah, rigima ta zo ƙarshe tsakanin fitaccen jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango.
Ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Inda Adam A. Zango ya wallafa wani gajeren bidiyo a shafinsa na Instagram, yana yi wa dukkanin masoyansa da waɗanda suka bashi haƙuri godiya. A yanzu ne fitaccen jarumin nan Adam A. Zango ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram, yana godiya ga ɗimbin masoyansa da kuma waɗanda suka bashi shawarwari akan cewar rigima ba a bari ba ce. Adam A. Zango ya bayyana cewa tun farko ma mataki ne da ba a ɗauka ba, shi yasa har abin ya yi zafi. Domin da a ce Ali Nuhu ya ja wa yaransa kunne tun farko, da hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Amma sai Ali Nuhu ya ce ya yi wa yaransa magana amma ba su ji maganarsa ba. Amma a ɓangaren Adam A. Zango ya bayyana cewa shi yaransa da kuma ƙannansa suna jin maganarsa, saboda haka a yanzu ya ja musu kunne akan kada su sake su sake zagin wani babba. Adam A. Zango ya ƙara da cewa da ya yi niyyar duk wanda ya ci mutuncinsa sai ya ɗauko bidiyon ya ɗora a shafinsa na Instagram, amma yanzu ya ce dukkanin wanda ya ƙara yin baƙar magana a kansa, to fa tabbas sai ya ɗora shi a shafinsa na Instagram ya nuna wa al'umma. Kuma a ƙarshe jarumi Adam A. Zango ya yi godiya sosai da irin kulawa da masoyansa suka bashi da kuma shawarwari da suka dinga bashi a yayin wannan rigima. Ga dai abin da Adamun yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana, abokaina da dukkan masoyana baki ɗaya. Ina matuƙar godiya ga dukkanin mutanen da suka yi ƙoƙari wajen ganin sun kwantar min da hankali akan wannan hayaniyar da ake ciki, da kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin fahimtar da ni cewa ita wato rigima ba a bari ba ce. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Lallai hakan ya nuna min cewa masoyana ba wai yan abi ya rima a sha kiɗa ba ne kawai. Na gode sosai. Sannan kuma yarana da ƙannena waɗanda su ma hakan ya ɓata musu rai suka yi ta yi, to ina ba ku umarni da cewa kada wani ya ƙara yin kalma guda ɗaya ta cin mutunci ga wani, ba ma akan Ali ba, har yaransa, kada wani ma ya ƙara kallon su idan sun yi sun zage ni ko wani abu. Sannan kuma da na yi niyya a ce da na yi niyyar in ɗora wato bidiyo ɗin wasu mutane waɗanda suke kusa da shi, waɗanda na kai kuka na kusan shekara 2 zuwa 3 yanzu akan cin mutuncin da yaransa suke yi min, wanda kuma yake ikirarin cewa kullum yana musu magana ba sa jin maganarsa ne. Ni kuma yarana suna ji magana ta, shi yasa mutane ma ba su taɓa ganin ɓacin ran yarana ko kuma ƙannena kamar wannan lokacin ba. Don haka a shirye suke da su fito su faɗi cewa eh, na same su lokaci kaza da lokaci kaza akan da Allah su yi wa Ali magana yaransa su daina cin mutunci. Bai ɗauki mataki ba, ko kuma sai ya ce a yaransa ne ba sa jin maganarsa. To ni kuma da na ga zagin Adamu ya zama kaman siyan wata a hanya, sai na ga to bai kamata in bari mutunci na ya ci gaba da barewa. Don haka ya sa na ɗauki wannan matakin. Sannan kuma shugabannin masana'antar da muke ciki, idan da a ce lokacin da ake cin mutunci na ake rubutu a kaina nake complain sun ɗauki mataki, to na tabbata da cewa ba za a kawo ga wannan lokacin da ni ma zan ɗauki mataki da kaina ba. Da haka da sun hukunta waɗanda suke cin mutunci, to ni ma da yanzu a iya hukunta ni. Sannan fa ina so ku sani cewa ba wai tsayawa aka yi ba. Yadda hakan ta faru, gobe ma still wani daga cikin yaran nasa ko wani wanda yake kusa da shi zai iya ce zai ɗauki wani matakin makamancin irin wannan, wanda ni ma zagin yanzu ba wani abin mamaki ba ne dan an zage ni. Ni yanzu ba na jin komai a jikina. Still ina jan hankalinku, ko in ce hankalin baki ɗaya, da ku tsaya ku gyara, a tsaya a gyara. Yara su daina zagin na gaba da su, manya kowa ya riƙe mutuncinsa, ya zauna da mutuncinsa, don in ya bare baya dawowa. Sannan jama'a ku sa ido, zan riƙa ɗora muku account ɗin da yake na ɗan fim waɗanda an yi su ne kawai don cin mutunci na da zagi na, ma ina nan da su, ina nan da abin da suke ɗorawa. Sannan still duk abin da ya wuce ya wuce wallahi, amma daga yanzu duk abin da suka ɗora na cin mutunci na ko na habaici, Zan dora muku ku gani, za ku ga suwaye suke son zaman lafiya cikin masana'antar, kuma su wane ne suke son tashin hankali. Na gode, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, a da ɓangaren mu baki ɗaya, da kuma garuruwan mu, da kuma 'yan uwa da abokan arziki baki.